Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Muwaddat wanda Aisha Iya Gudu ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Alhaji Mahmud ya yi wa Mukarrama kyautar bebi. To sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Muwaddat babi na biyar. Mukarrama cike da tsantsar murna da farin ciki ta tashi ta fita daga ɗakin tana jin ta sakayo da ita, ba ta da wani sauran damuwa. Isa ta soma kira ta shaida masa irin kyautar da aka yi musu, shi ma murnar ya yi sosai. Jin shirin Hajara ya yi yawa har kusan minti 10 yana zaune bata fito daga bayi ba ya sa Alhaji Muhammad yunƙurawa ya miƙe daga zaunen da yake isa jikin ƙofar yana ƙwanƙwasawa haɗe da kiran sunanta. Hajara, Hajara ta yi firgigit daga duniyar tunanin da ta lula tana goge hawayen da ke kwance a kuncinta. Ya ce, lafiya Hajara, har yanzu baki fito ba? Da ƙyar ta buɗe bakinta cikin rawar murya mai nuna alamun ta ci kuka ta gari ta ce, babu komai, ga nan fitowa yanzu. Ya tura ƙofar ya sanya kansa banda gangar jikinsa suka hada ido da ita. Kallo ɗaya ya yi mata ya fahimci tana cikin damuwa. Idanuwanta sun yi jawur tamkar garwashin wuta. Da sauri ya ƙarasa shiga cikin bayin, hannunsa ya kai ya janyo ta suka fito, tana ƙoƙarin kawar da damuwarta don kar ya gane halin da take ciki. Suna gama shigowa ɗakin ya rungume ta a ƙirjinsa tsam yana shafa bayanta. Na san duk kin ji abin da muka tattauna akan batun jaririya da Mukarrama, kuma na san shine dalilin da ya saka ki kuka ko? Ta yi shiru ta ki cewa komai sai kukan da ya ci ƙarfinta ya ɗago ta haɗe da tsira mata ido. Wani irin tausayinta ne ya kama mai zuciyarsa dama gangar jikinsa. A hankali ya soma goge mata hawayen, wasu na sake zubowa. Ta sa bayan hannunta ta goge tana kallon cikin ƙwayar idanunsa tsawon minti 10 sannan ya ce, ki yi haƙuri, ban san za ki kuka har ma da shiga damuwa akan na ɗauki mai sunan inna na ba wa Mukarrama ba, saboda a tunanina ko ba ni kika aura ba ke mai ɗauka ɗiyarki ce ta cikin kiki bata saboda amintar da ke tsakaninku. A hankali ya dinga mata nasiha mai shiga jiki sosai, jikinta ya yi sanyi saboda kalaman da ya yi amfani da su masu sanyi ta tsigar ban haƙuri da rarrashi sosai ta ji zuciyarta ta yi sanyi. Tabbas ita yan mai mallaka wa Mukarrama ɗiyar cikin ta ce ko da ba ta aure sa ba. Muryar ta a sanyaye ta ce, ka yi haƙuri, ni ma ban san dalilin kukan nawa ba. Allah ya taya ta riƙo ya sa ta zame mata sanyin idaniya, ta zamo alkhairi a rayuwarsu, ta zamo silar samun nasu na kansu. Amin amin, haka nake son ji. Kin yi addu'a mai kyau, Allah ya amsa addu'ar ki. Tace amin. Kin yi addu'a amma baki yi wa kanki addu'ar sake sumbulo min wasu kyawawan babies din cikin kankanin lokaci ba. Suka sa dariya, rufa min asiri. Ce maka aka yi haihuwar sauƙi gare ta, in dai irin taki ce tana da sauƙi kamar kiftawa da bismillah. Ranar suna tun da sanyin safiya aka raɗa wa baby sunanta da mahaifinta ya yi mata huɗuba da shi, wato Aisha, wanda take Mukarrama ta shiga shaida wa mutane lakanin da take son a dinga kiranta da shi, wato Muwaddat. Gida ya cika makil da dangin Hajara da abokan arziki da ƙawayen Mukarrama, don dai su Mukarrama ba su da wani dangi. Kusan duk dangin su sun riga iyayensu rasuwa. Akwati uku Mukarrama ta yi na kayan bebi banda wanda Isa ya yi, domin har hall ɗin da aka yi suna Isa ne ya kama ya yi baran kuɗi sosai. Kamar shi aka yi wa haihuwa, an yi rabo kamar hauka, manyan jakunkuna ne masu ɗauke da hoton bebi da sunanta rubuce, manyan tawul kala daban-daban da takalmin wanka, duk wanda ka gani a gurin sunan zaka gansa riƙe da jakarsa. Bayan suna da kwana 2 Mukarrama ta tattara inata inata ta koma gidanta, amma kullum garin Allah ya waye ba ta kira Hajara ba, ta kira ta sau 10 domin ta tambaye ta lafiyar Muwaddat. Wani lokacin idan Muwaddat tana kuka kafin Mukarrama ta kira, ita za ta riga ta kira ta sanya mata kukanta. Aiko haka haushi zai kama Mukarrama ta ce, anti kin iya wulakanci, amma ki ci gaba lokaci dai. Hajara ta kwashe da dariya, lokaci dai to idan kin yi zuciya ki zo yanzu ki ɗauki, na san ranki ya ɓaci, ki kwantar da hankalinki, lokaci kawai nake jira. Aiko ni ma da na huta haka dai suka yi ta gudanar da rayuwarsu gwanin ban sha'awa. A kwana a tashi babu wuya a gurin Allah har Muwaddat ta cika shekara 2 a duniya. Ranar Alhaji Muhammad ya ce ba ta ƙara kwana a gidan. Tun da daman an yaye ta. Washe gari Alhaji Muhammad ya kira Mukarrama ce ta zo ta ɗauki ɗiyarta, babu ɓata lokaci ta biyo jirgi, kwanan ta ɗaya ta ɗauke ta sai birnin Iko.
Ɗaki guda aka ware domin Muwaddat wanda ke ɗauke da kayan sawarta da kayan wasanta iri-iri. Kafin ka ce mai tuni gidan ya ɗauki farin ciki da murna. Muwaddat ba ta da damuwa bare ƙiwuya, duk inda Mukarrama ta yi tana biye da ita. Tana kiran Ummi, abin ko ya yi wa Mukarrama daɗi sosai. A washe garin ranar da aka kawo Muwaddat ta soma cin karo da tashin hankali a ƙarancin shekarunta, domin kuwa tana bacci motsin Ishaq da Mukarrama ne ya tashe ta. Suna tsaka da ihun su na jin daɗi da suka saba da nishi har suka yi sek suka gama akan idanun Muwaddat suna rungume da juna suka yi bacci. Shirin da ɗakin yayi shi ya ba ta damar yin bacci. Kullum dare hakan ce take kasancewa. Ko ta yi bacci sai ta tashi, sai dai ba ta kuka kasancewarta ba mai fitina ba ce. A wannan rayuwar ta cika shekara 2.5 a gidan. Duk inda Ummi za ta tare take zuwa da Muwadda ta gurin aiki ba ta yarda ta ɗauki mai aiki ba, a cewar ta lokaci bai yi ba tukunna sai ta isa shiga makaranta. Wata rana Mukarrama na zaune a ofis ɗinta tana tsaka da aiki yayin da Muwadda ke kwance a cikin wani ɗan ƙaramin gadon na yara tana bacci. Ta ji kamar an tsikare ta a ciki, ta yi shiru can sai ta ji kamar cikin ta ne ke motsi. Sake jin motsin ya sa ta yi zabura ta miƙe tsaye, jikinta har rawa yake, ta nufi ɗakin scanner. Ɗaya daga cikin ma'aikatan asibitin ta sa ta yi mata scan, aiko take ta tabbatar mata ɗa ne a cikinta kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah kawai take furtawa tana kuka domin ta san addu'ar ce Allah ya amsa. Ba tare da ɓata lokaci ba ta kira Isa ta sanar masa halin da ake ciki. Cikin minti 10 sai gashi ya bayyana a gabanta, suka runguma junansu suna kuka suna murna. Hannuwanta duka ya ɗaura saman ciki ya ji ko da gaske ne, har lokacin cikin bai daina motsi ba. Yayi ƙasa ya kara kunnensa, "My baby, here is your dad. Ina son ka baby na, Allah ya sa ina da rabon zanga abin da ke cikin ki Mukarrama. Allah ka tsare min cikin nan kada wani abu ya sake samun sa, idan na rasa shi ban san yadda zan yi ba. Ya Allah kar ka sa wani abu ya same sa." Haka yayi ta addu'a yana sambatu. Ƙoƙarin durƙusawa ta yi ita ma kamar yadda yake, yayi saurin tura tarota jikinsa yana girgiza mata kai. "Ka daina kuka please, addu'a kawai shine mafita." Yadda take goge masa hawayen fuskar sai haka shi ma yasa harshen sa yana lasar hawayen da ke fitowa daga kwarmin idanunta. Suna cikin haka kamar an ce su kalli inda Muwadda ke kwance, suka ganta zaune tana kallon su. A hankali suka miƙe suka ƙarasa gurinta suna rigirgiran ɗaukar ta. Mukarrama na cewa, "Kin tashi baby?" Ta ɗaga mata kai kawai dan ba ta magana sai gwarancin su na yara. Shi ko Isa ɗaukar ta yayi rungume ta haɗe da ɗaukar jakar Mukarrama. "Oya mu tafi gida, aiki kuma ya ƙare don bana son wani abu ya samu bebi na." Banda Alhaji Muhammad da Hajiya yar Isa babu wanda suka faɗa wa cikin cewar cikin Mukarrama ya tashi. Wata irin sabuwar kulawa yake bata, yana sake ririta ta kamar ƙwai, ya hana ta aikin komai tare da sakawa a samo masa mai aiki. Ba tare da ɓata lokaci ba aka samo masa babbar mace mai suna Mairo, wacce za ta zo tun da sanyin safiya ta yi aiki, idan dare ya yi ta kama gabanta. A kwana tashi babu wuya a gurin Allah. Har Allah ya sa cikin Mukarrama ya kai wata 8, suna jin tsoro kar cikin ya sake kwanta, har suka fidda rai suka sakankance da rabansu ne cikin. Sannan lokacin Isa ya yi nadamar abin da ya yi wa ‘yan uwansa akan ciki, saboda babu mahalukin da ya isa ya kashe ko ya raya sai Allah. Sai a wannan lokacin mutane suka lura da cikin jikin Mukarrama ya tashi. Wasu daga cikin dangin Ishaq ba su yi fushi akan furucinsa ba, suka yi tattaki domin taya sa murna. Ya ko ji daɗin hakan har ya rako su yana neman yafiyarsu, sannan ya yi makin ɗinsu a matsayin masoyansa na gaskiya, yayin da mafi yawa a cikinsu suka ƙi zuwa. Cikin tana shiga wata 9 ya yi wani irin girma na ban mamaki, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Ta yi scanning ya fi sau 10 ko ‘yan biyu ne a ciki, amma ɗaya ake gani, sai dai yaron tun a gurin scanning ta san ƙato za ta haifa. Ba ta haihu ba a wata 9 da kwana 9 da aka sani ba, sai da ta shanya wata 10 cif sannan Mukarrama ta haifo santalelan ɗanta. Ƙin kowa son kowa ƙin wanda ya rasa, bayan uwar wuyar da ta sha kamar ba za ta yi rai ba, domin har ta haifi yaron ba ta cikin hayyacinta. Yaron kyakkyawa fari tafstan balarabe, ba shi da bambanci da mahaifiyarsa sai abin da ba za a rasa ba da ya ɗauko na mahaifinsa. Tun tana naƙuda Isa yake sadaka har sanda ta haihu bai daina ba. Haka Muwadda tun da aka haifi yaron ta ɗaura idanunta akan shi, ta ji duk duniya babu halartar take so kamar shi, ta ƙi yarda kowa ya zo gurinsa, duk wanda zai ɗauke su sai ta saka kuka kar a ɗaukar mata bebanta. Ranar suna yaro ya ci sunan mahaifin Ishaq Muhammad Awal, suke kiransa da Bunayya. Muwaddat na da shekara 5 a duniya har lokacin da ita suke kwana a ɗaki da Awwal da yake da shekara 2, shi yana gadon jarirai yana baccinsa, ita kuma tana kan gado. Zuwa lokacin ta soma wayo da abin da su Ummi suke aikatawa a duk daren duniya, da yadda Ummi ke sakin ɗin Abi, da yadda za ta yi masa Goho har zuwa sanda za su yi sex duk tana gani. Haka Ummi za ta dinga nishi tana ƙara ɗagowa a bi ƙasanta. Haka za ta yi ta yi numfashinta kamar mai shirin haihuwa. Duk wannan abin da suke, Allah bai taɓa nuna musu cewar akan idon Muwaddat suke yin komai ba. Har su yi su gama, idan ihun sai yayi yawa ne ma take toshe kunnuwanta. Sai da ta yi shekara 7 sannan ta koma ɗakinta da kwanciya. Ganin haka shi ma Awwal ya tubure ya ce ba zai kwana a gurinsu ba, sai tare da ita zai kwanta. Don haka Ummi ta bar su. Tunda Ummi ta haifa Awwal bata sake samun ciki ba. Haka zalika Hajara ita ma shiru babu haihuwa sai Akram da ke gurin shekara 8 a duniya. Awal da Muwadda sun taso cikin kulawa da soyayyar iyayensu, babu irin gatan da Abi baya musu. Komai ya gani Muwaddat da Bunayya, duk abin da suke so zai siyo musu, kuma daga yawo zuwa kayan wasa duk suna da shi. Sai dai dukkaninsu miskilaye ne. Abi na ganin miskilancin Muwaddat, amma sai ya ga har na Muhammad Awal ya doke ta. Dan da fari sun ɗauka kurma ne baya magana saboda silent ɗinsa ya yi yawa, sai daga baya da ya isa shiga makarantar suka fahimci miskili ne kawai ke damunsa. Shekararsa 3 a lokacin, amma idan ka gansa za ka ɗauka shekarunsu ɗaya da Muwadda saboda yanayin girman jikin da Allah ya yi masa. Hatta joystick ɗinsa wata irin murɗaɗɗiya ce. At age of 3 years, idan Muwadda ta ɗauke sa a jikinta da sunan wasa yanzu, joystick ɗinsa za ta miƙe ta yi wani irin girma. An sha fama da shi lokacin da aka kai shi makaranta da Muwadda take zuwa, don kuka ya saka ba zai zauna ajin da aka kai sa ba, sai dai class ɗin su Muwaddat. Ko an kai shi ajinsa sai ya dawo. Haka malamai suka gaya wa Ummi, ta ce kai a bar sa a class ɗaya. Haka suka taso cikin shakuwa da son juna. Idan ɗaya bai da lafiya dole ɗaya ma yayi. Idan ka gansu zaka ɗauka tagwaye ne saboda kamar da suke da juna. Gashi komai nasu iri ɗaya, hatta yanayin murmushi bambancin su. Ita wadda chocolate color ce, shi kuma fari ne tas tamkar jinsin Larabawa. Abu kamar wasa, duk daren duniya Muwaddat da Bunayya ba sa bacci, suna makale da juna cikin bargo. Muwaddat na wasa da joystick ɗinsa kamar dai yadda ta ga Ummi na yi wa Abi. Wani lokacin har sha take, shi kuma sai ya yi shiru ya yi ta kallon ta. A lokacin idan Ummi na yi wa Bunayya wanka, idanun Muwaddat na kansa tana kallon joystick ɗinsa. Wani so take masa, komai ta ce ƙaninta Bunayya, tare suke komai. Cikin haka ƙanin Abi da suke uwa ɗaya uba ɗaya ya kawo musu ziyara daga London, ya ci karo da wannan tashin hankali da su Muwaddat suke. Sake ware idanunsa yi lokacin don tabbatar wa kansa abin da ya gani mafarki ne ko gaske. Ci gaba da kallon sa yayi cike da matsanancin mamaki. Suna romancing junansu, Muwaddat na wasa da joystick ɗinsa, shi kuma yana wasa da gabanta. A lokacin dai shi ya san ba sa jin komai, asali ma ba su san me hakan yake nufi ba. Zuciyarsa ta yi masa sake-sake haɗe da jero masa tambayoyi. Shi ya san duk yadda aka yi sun ga wani yayi ne a gabansa, shi yasa suka yi. Bai ɗaura laifin akan kowa ba sai akan yayansa. Yayi tunanin idan ya bar su tare haka za su yi ta yi har girman su. Don haka ya yanke shawarar idan zai koma zai wuce da Bunayya, ya haɗa shi da yaransa tunda duk maza gare sa. Da lokacin komawarsa yayi, Umar ya samu ɗan uwansa akan yana son ya tafi da Muhammad Awal domin ya yi karatu a can London. Abi bai son rabuwa da ɗansa ba, sai da Umar ya yi ta rarrashi sannan ya yarda. Ya san it's not easy rabuwa da ɗa. Ɗan ma kuma tsoka ɗaya a miya, amma wannan tafiyar da zai yi da shi shine kwanciyar hankalinsu. Ummi ma ta shiga damuwa sosai a lokacin, tausayin Hajara ne ya kama ta. Ashe haka ta ji lokacin da ta je ta ɗauko Muwadda. Tun da aka tafi da shi Muwadda ta shiga damuwa har da ciwo ta yi. Muhammad Awal ya bar ƙasar Najeriya, sai dai ya tafi da kwakwalwarsa ɗauke da abubuwa masu wuyar mantawa. Bayan tafiyar sama wadda ta dawo wani iri, san bata da walwala, komai cikin sanyin jiki take. Ummi ta sa aka samu mata malamin addini wanda zai dinga zuwa har gida yana koyar da ita. School daman ita ke kaita. Wata irin kulawa da tsaro Ummi ke ba Muwaddat, wanda ta kasance duk sanda za ta shiga cikin mutane za ka ga tana ɗari-ɗari da su haɗe da jin tsoro. Hatta malamin da ke zuwa koyar da ita baya zuwa sai tana gida. Sannan tana zaune a falon tana kallon su ake karatun, ba ta zuwa ko ina, kullum daga school sai office ɗin Ummi sai gida, a haka ta taso. Muhammad Awal kuma suna zuwa ƙasar London, uncle ɗinsa ya sanya shi makarantar da yaransa ke zuwa. Muwaddat ta girma da matsananciyar sha'awa da soyayyar Bunayya a cikin zuciyarta, komai take yana cikin ranta. Wannan sha'awar ta haifar mata da matsanancin ciwon mara mai tsanani. A lokacin da za ta soma Sai abin ya sake karuwa, Ummi da kanta ta ɗaura ta akan magani. Muwadda tana da ƙoƙari sosai ta fannin karatun addini da na boko, amma ba ta son karatun sam. Duk lokacin da za ta makaranta ranta idan yayi dubu sai ya ɓaci, haka idan malamin addini ya zo ta dinga shiririta kenan kafin ta fito. Bata taɓa zuwa na biyar ba sai sama da haka a makarantar boko. Ba wai dan ba ta da ƙoƙari ba, sai dan tsanar karatun da ta yi yasa ba ta mai da hankali ba. Haka Ummi za ta yi ta mata faɗa, har tambayar ta Ummi ta yi ta faɗa mata abin da take son ta siya mata dan dai ta dinga karatu sosai. Buɗar bakin mu wadda ta ce waya, Ummi ta ce mutumin da bai da waya bai mai da hankalinsa akan karatu ba, ina ga an siya masa waya. Idan dai kina son waya ki yi ƙoƙarin wannan karon ki zo koda na biyar ne, ni kuma na yi alƙawarin zan siya miki. Aikon wadda ta tashi tana tsalle haɗe da jin daɗi, don kusan rabin 'yan ajinsu suna da waya, ita kaɗai ce ba ta da. Bayan sun koma makaranta take gaya wata ƙawarta Kausar abin da ummunta ta ce, don haka za ta mai da hankali sosai wannan karin. Wadda ta takura wa kanta da karatu babu dare babu rana. Lokacin da suka yi jaraba sai gashi ta zo na uku. Ranar har celebrating aka yi a gidan Ummi ko ta cika mata alƙawarinta ta ɗauke ta suka nufi manyan slot ta siyo mata haɗaɗɗiyar wayar ta Samsung. Muhammad Awal bai dawo ƙasar haihuwarsa ba sai bayan shekara 16, lokacin yana shekara 18 cif a duniya. Lokacin da ya zo hutunsa na farko, a lokacin wadda ta girma ta zama budurwa, komai ya ji a jikinta. Tana dab da ƙara secondary school, shi ma haka kallon ta ya dinga yi, abubuwan da suka faru a baya a tsakaninsu na dawo masa. Duk inda ta yi idanunsa na kanta, bobs ɗinta sun girma fiye da yadda yake ganin su a cikin kayanta idan suna video call, haka hips. A lokacin duk yadda ya so wani abu ya shiga tsakaninsu ta ƙi, sai ma tsokanarsa da take da ƙaninta. Shi kuma abin da ya fi bakanta masa rai kenan, yatsan tana kiransa da hakan. Ya gama hutunsa ya koma ba tare da wani abu ya shiga tsakaninsu ba, sai dai ya hango saman dukiyar fulaninta daga saman rigarta, sai kuwa bambam ɗinta daga cikin kaya. A wannan shekarun na Mahmud Awal, babu kalar nonuwan da idanuwansa ba su gani ba saboda farin jini da Allah ya yi masa. 'Yan mata da kansu suke kawo masa kansu, amma cikinsu babu wacce yake jin ta tamkar Muwaddas a zuciyarsa. Lungu da sako duk inda ya san zai samu bidiyo na BF da hotuna duk ya sani, haka zai tara abokai su yi ta kallon tsiraicin hotunan Turawa. Duk macen da ta ce tana son shi kuwa, muddin kina son shi da dukkanin rayuwarki da zuciyarki, dole ki ɗauki hoton tsiraicin ki ki tura masa. Wani lokacin idan yana kallo har imagine yake a shi da Muwaddat ne. A dalilin wannan tunanin har zai kawo ba tare da ya san hakan ta faru da shi ba. Duk da wannan iskancin nashi bai taba saduwa da ɗiyar kowa ba saboda yana da buri a cikin ransa, ko romancing ɗin mace bai yi saboda ƙyanƙyami gare sa, sai dai a buɗe masa nonuwa a zahiri ya kalla. Idan mace ta yi tsirara a gabansa tana fama da manyan nonuwa da hips da komai, sai dai ta tsaya iya haka ya kalli tsiraicinta, amma batun sex ba zai yi ba. Har kuka suke masa suna roƙonsa ya yi sex da su, kasancewar Allah ya yi masa wata irin ƙira mai zaburarwa, duk macen da ta kalle sa sai ta ji sha'awarsa ta tsarga mata. Wani irin halitta gare sa mai shiga rai da tsayawa a zuciya, gashi duk yana fama da tarin sha'awa, domin wani lokacin idan sha'awa ta sako shi gaba kwana yake da ciwon ciki, sai ya kai ga shan tablet ko ya yi allura sannan yake samun nutsuwa. Haka abokansa za su yi ta masa ƙorafi me yasa yana da damar da zai biya wa kansa buƙata amma zai yi. Ina ma su ne suka samu wannan damar, ai babu abin da zai hana su damawa, haka zai yi ta jin su, amma shi san baya jin zai iya cin ɗaya daga cikin 'yan matan da ke kawo masa hari. Ita ma ɓangaren Muwaddat haka take fama da muguwar sha'awar, idan abin ya tasar mata haka za ta yi ta makurkusun ciwon mara. Lokacin da ta kammala secondary school ɗinta, a lokacin aure ta so a yi mata, amma iyayenta suka sai mata fam ɗin JAMB, ta yi kuka ta yi baƙin ciki wannan karatu, don haka bata je rubuta jarabawarta ba. Ta ƙi rubuta abin kirki, aiko lokacin da result ya fito iyakacinta poli. Ummi ta yi baƙin ciki mara misaltuwa, ta yi ta mata faɗa kamar za ta buge ta. Akwai da yaushe suna waya da Muhammad Awal har ma da chatin, tun bata sakewa da shi har ta zo idan ma bai kira ta ba ita za ta kira sa. Wata irin shakuwa ce a tsakaninsu ta dawo mai ban mamaki, kowannensu ya girma da burin son mallakar mai yanayi da tsari irin na ɗan uwansa. Yadda Muhammad Awal ke mungun son Muwaddat, haka Fa'iza kanwarsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya take mutuwar son shi. Sai dai shi ko kallo bata ishe shi ba, duka guda nawa take. A lokacin duk shekarunta ba su haura 12 ba, shi da yake Da manyan mata, mai zai yi da kamar yarinya kamar Fa'iza, mai za ta yi masa ya ji daɗi? Don haka ko sau ɗaya bai taɓa tunanin zai saurare ta ba. Duk ƙarshen shekarar duniya Bunayya zai kawo musu ziyara, duk kuma saboda Muwadda zai ke zuwa, amma har wannan lokacin bai fito ya bayyana mata komai ba. Za dai su yi wasa da dariya har ma da kokawa idan ta kama, wanda a haka yake samu ya ƙare wa halittar jikinta kallo san ran shi. So masu saurare, bari mu dakata a nan, sai mu kasance tare da ku a cikin shirin na gaba domin jin yadda za ta kasance.